Shine Himlu. Idan mutum ya kasance burjinsa Himlu ne, to macen da zai aura ita ce nan mai burjin Mizan. Me dalili? Dalili shine idan kalli ma'ana burjin Himlu nari ne, sannan idan kalli Mizan A'udhu billahi samil alim wa minash shaitanir rajim wa bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina wa sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabi wa min tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa masu kallon da sauraron mu a daidai wannan lokaci kuma wannan gida, a insha Allah kamar yadda muka saba, yau ma mun zo da wani sirri mai matuƙar muhimmanci ko wani bayani akan burji mai matuƙar muhimmanci insha Allah. A kamar yadda aka sani a bayanin mu na baya, a bidiyo da muka sa na baya, mun yi bayani akan irin matar da mutum zai aura da kuma dacewar burjinsa da kuma burjin da ya kamata ya sani kafin aurensa. Kowane mutum ya kamata ya san burjin sa da burjin matar da zai aura kafin ya yi aure. Ma'ana saboda sanin burji yana da matuƙar muhimmanci, saboda shine zai ba da alamu na za a iya samun zaman lafiya da yardar Ubangiji insha Allah. Ta haka ne za a iya samun alamun cewa babu wani wanda zai cuci wani, insha Allah za a zauna lafiya da yardar Ubangiji. A wannan shine mun yi bayanai gaba ɗaya a bidiyon da ya gabata ba. Insha Allah sai a yi ƙoƙarin a wanda ba su kalli wancan bidiyon ba sai su yi ƙoƙarin su kalli wancan bidiyon. A za mu sa link ɗin wancan bidiyon a description domin neman ƙarin bayani insha Allah. Wanda yake son gani sai je duba description, sai zai ga link ɗin wancan bidiyon. To insha Allah a kai tsaye wannan bidiyon ya yi bayanai sosai. To wannan ƙarin bayani ne akan burjin da mutum, ma'ana burjin da macen, ma'ana burjin mutum da kuma macen da zai aura insha Allah. A wannan bidiyo mun sa masa suna cewa ga burjin macen da za ka nema idan za ka yi aure, ma'ana burjinka da maɗalubinsa. Kowane burji ya kamata ya dace da maɗalubinsa, wato abin nema. Idan baka sami daidai da burjinka ba, to za a iya samun wasu tangarɗa ko wasu matsaloli a cikin auren, ba fata ake ba, Allah ya kiyaye. Amma lallai ana son abu mafi inganci ka tabbatar burjinka ya yi daidai da burjin da zaka aura, saboda kasancewar sanin burji shine nan kasancewar kada wani ya zauna ya cuci wani. Ana son shi zama na aure kamar yadda muka sani a baya cewa zama ne nan wanda yake ana sa rai har abada. To kaga duk abin da aka ce za a ƙulla shi na har abada, ya kamata a gina shi a babban abu ko a tubali mai kyau saboda ingancinsa da kuma lamarinsa. Mun kawo bayanai gaba ɗaya masu muhimmanci sosai a bidiyon da ya gabata na baya, wanda ya yi bayanin sosai akan abin da ya shafi shari'ar musulunci na addini da ya bayar tsarin macen da ya kamata mutum ya aura da kuma sanin burji. To insha Allah duka wannan bayanai mun yi su, kuma da yarda Ubangiji za mu ƙara yin bayanai irin waɗannan game da burjin. Yanzu bambancin da za mu kawo shine nan kowanne burji me ya kamata ya nema. Idan burjinka Himli ne, wanne ma'ana wanne burji ya kamata ka nema na mace? Idan burjinka Sauri ne ko Hutu ne har zuwa dai ƙarshe daga Himli zuwa Hutu, kowanne mutum yana da burji nasa, burjai guda 12 daga Himli zuwa Hutu. To wannan burjai da halayyarsa da sauransu duka mun yi bayanin wasu a baya, amma nan gaba za mu ƙara kawo halayyarsa da sauransu insha Allah. Amma kamar yadda muka sani, a cikin burjan nan guda biyu ne suke iya haɗuwa, kuma guda biyun nan akwai maƙiya akwai masoya. Masoyan mun yi bayanin su shine haɗuwar hawa'i da nari, su masoya ne. Sannan haɗuwar ma'i da turabi masoya ne. Amma haɗuwar nari da ma'i maƙiya ne. Sannan haɗuwar hawa'i da turabi shi ma wa'innan su ma maƙiya ne. To me ake son a gane anan shine kamar yadda muka bayani a baya shine nan idan aka ce hawa'i, ma'ana misali mun ce masoya, ana son haɗin cewa misali nari da hawa'i, haɗin wuta da iska. Idan ka duba ko abin da yake na al'ada ne, duk abin da yake misali ka ɗauki wuta da iska, idan ka haɗa su guri guda za su bada abu mai alkhairi ne, kuma za su zauna lafiya, za su bada abin da ake buƙata idan ka haɗa wuta da iska. Haka nan idan ka haɗa ruwa da ƙasa, shi ma suna bada alkhairi ne sosai, kuma ana jin daɗin huɗu. Saboda haka kowane mutum ina sifantuwa ne da kalar waɗannan burjai na ɗabi'a. To saboda haka idan ko ka ce za ka haɗa wuta da ruwa, kaga wuta da ruwa, kaga ruwa zai kashe wuta kenan, kaga babu zaman lafiya. Duk mutum da ya haɗa aure tsakanin shi da mace, a ce shi ina ma'ana yana nari, shi ita kuma tana ma'ana tana ma'i, to kaga zai cuce ta kenan sosai, ba za a samu zaman lafiya ba. Sannan idan ya kasance mutum matarsa ce ita ce nan nari, shi kuma yana ma'i, to kaga shi ma nan za a samu saɓani sosai, ba za a samu jituwa ba a tsakaninsu. Saboda haka idan ka ɗauki kuma iska da ƙasa, wato hawa'i da turabi, shi ma za ka ga cewa ba za a samu zaman lafiya ba, saboda kasancewar iska tana ma'ana tana ɗaiɗaita ƙasa sosai, za a samu ana yawan samun saɓani, babu jituwa kan abu. To insha Allah yanzu za mu yi bayanin duka matan da kowane burji ya kamata ya mallaka. Sannan insha Allah a bidiyon mu na gaba za mu yi bayanin burjin, ma'ana kowane burji abin da bai kamata ya nema ba, in ya nema za mu ga saɓanin da za a samu da sauransu. Musamman wanda suka yi aure da za su kalli burjin su gane, su kalli burjin matansu da nasu wanda sun yi aure ba su bincika ba, za su ga irin zaman da suke ya dace da wannan ɗabi'ar. To saboda haka yanzu za mu yi bayanin kowane burji tun daga himlu zuwa hutu guda 12. Kowanne idan burjinka ya kasance kaza ne, to ga abin da ya kamata ka nema. Idan ya kasance kaza ne, ga abin da ya kamata ka nema. A wannan shine. Amma bidiyo na gaba insha Allah za mu yi bayanin wanda ba su dace ba. Wannan za mu bayanin wanda suka dace ne insha Allah. A wanda suka dace shine kamar yadda muka sani cewa kowane burji da madalubinsa, kuma idan ka san burjinka to ga mace ma'ana mai burjin da ma'ana ya dace mutum ya aura insha Allah. Idan mutum ya kasance burjinsa himli ne, to macen da zai aura ita ce nan mai burjin mizan. Me dalili? Dalili shine idan ka kalli ma'ana burjin himlu nari ne, sannan idan ka kalli mizan hawa'i ne. Wato idan ka kalli himlu za a samu mutum ne mai zafi, amma kuma idan ka samu mizan mace nan hawa'i mai ɗabi'ar a iska, kaga idan suka haɗu da iska da wuta, kaga za a kasance suna zama lafiya sosai. To wannan shine nan zai kasance haɗin su zai yi insha Allah, za a samu wani saɓani ba, za a samu dace a tsakanin su. Kowanne ba zai aiki ba sai da ɗaya daga ciki, kowanne ba zai taimaki kowa a cikin su insha Allah. Wuta ba ta yi ba sai da iska, kuma iska ba ta yi amfani ba in ba wai da wuta ba da sauransu. Wannan shine abin da ya fi inganci a bisa wannan. Sannan na gaba shine sauro, ma'ana idan mutum burjinsa sauro ne, ma'ana macen da zai aura shine nan mai ɗabi'ar burjin aƙarabu. Idan ka kalli aƙarabu da sauro, za ka ga cewa si sauro turabi ne, ma'ana mai ɗabi'ar ƙasa. Idan ka kalli kuma a aƙarabu ma'i ne, shi kuma mai ɗabi'ar ruwa, ita kuma mai ɗabi'ar ruwa. To idan ka kalli wa'innan ka za ka ga cewa auren su zai iya dacewa, kuma za a iya samun nasara sosai a lamarin su cikin ikon Allah. Sannan idan kalli na gaba shine jauza'u, mai ɗabi'ar jauza'u, ma'ana mai hawa'i, mai ma'ana mai burji jauza'u zai auri mace mai burjin ƙausu. To idan kalli jauza'u za ka ga cewa ɗabi'anta shine hawa'i, ɗabi'an burjin hawa'i, sannan kuma ƙausu nari ne. Kaga an ƙara haɗawa iska da ma'ana da wuta kenan. To kaga su ma waɗannan za su haɗu cikin ikon Allah ba tare da wani saɓani ba, za su zauna lafiya da yardar Allah. Sannan burji na gaba shine nan
Surɗan, shine nan burjin Surɗan. Burjin Surɗan ya auri mace mai ɗabi'ar Jadayu. Jadayu, idan ka duba Surɗan da Jadayu, za ka ga Surɗan a burjin ma'i ne, ɗabi'arsa ma'i ne. Sannan idan ka duba Jadayu za ka ga turabi ne. To kaga wannan shi ma insha Allahu abu ne wanda za a haɗa alkhairi da yardar Ubangiji insha Allahu a cikin su insha Allah, wannan Surɗan da kuma Jadayu insha Allah. Wannan su ne nan bayanin su. Sannan burji na gaba shine nan
a Usudu. Mai ɗabi'ar koko mai burjin Usudu, macen da ya kamata ya aura shine zai auri mace mai ɗabi'ar mai ma'ana mai burjin Dalhu. Idan ka kalli Usudu za ka ga tauraron nari ne, idan kalli Dalu za ka ga tauraron hawa'i ne. To kaga insha Allah haɗin su ya kasance, kuma za ka ga suna cikin masoya ne wanda suke iya haɗuwa guri ɗaya su zauna lafiya. Saboda haka dole in aka haɗu wuta da ƙasa, ma'ana da wuta da iska, za ka samu ana zaman lafiya sosai, babu saɓani sosai, kowanne ina ma'ana ina taimakon kowa. Wannan shine. Sannan na gaba shine nan burjin Sumbula. Idan mutum ya kasance burjinsa na Sumbula ne, to zai kasance zai nemi mace mai mana mai burjin Hutu, su ne za su iya haɗuwa. Idan kalli a Sumbula za ka ga burjin turabi ne, idan ka kalli Hutu za ka ga burjin ma'i ne. To kaga ruwa da ƙasa za su iya haɗuwa kenan, a ma'ana za su iya haɗuwa su yi zaman aure kuma a samu jituwa tsakaninsu insha Allah. Sannan sai na gaba, mutum mai burjin mizan. Idan mutum ya kasance yana da burjin mizan ne, To idan ya tashi yin aure zai auri mai burjin himlu ne, ma'ana mace mai burjin himlu. To idan kalli bambancin su, za ka ga shi burjin mizan, ma'ana ɗabi'ansa shine hawa'i ne, ma'ana sannan idan kalli himlu nari ne. To kaga su ma idan za su haɗu masoya ne, babu saɓani a cikin su insha Allah. Sannan sai na gaba, burji na gaba shine nan a ƙarabu. Mutum mai ɗabi'ar a ƙarabu zai auri mace mai ɗabi'ar sauri ne. Idan kalli a ƙarabu za a ga cewa a burjin a ƙarabu ma'i ne, sannan idan kalli burjin sauru za a ga turabi ne. Ta ga waɗannan duka ma'ana su ma su iya zama guri ɗaya su ba da ma'ana a zama mai ma'ana insha Allah. Idan kalli shi a ƙarabu ma'i ne, sannan sauru shi kuma a ma'ana turabi ne. To su ma su ba da ma'ana a zama auren nasu insha Allah. Sannan sai tauraro na gaba shine ma'ana burji na gaba, mutumin da ya kasance yana da burjin ƙausu, to macen da ya kamata aura mace mai burjin jauza'a. Idan kalli jauza'a da ƙausu za ka ga ƙausu nari ne, sannan jauza'a hawa'i ne. To ga wa'innan taurarin guda biyu, ma'ana burjin guda biyu, ƙausu nari da jauza'a hawa'i, to sun kasance za su iya bada abu mai ma'ana a zamantakewar su ta aure kuma ta yau da kullum insha Allah. Saboda idan ka kalli a shi kai tsaye a ƙausun nari ne, sauran jauza'a hawa'i ne, ta cewa iska da ma'ana da wuta kenan. To insha Allah wa'innan su ma su bada a zama mai ma'ana da yardar Ubangiji. Sannan sai na gaba shine jadayu. Burjin jadayu, dukkan mutumin da yake ɗabi'ar burjin jadayu to zai kasance zai nemi mace mai ɗabi'ar mai ma'ana mai burjin surɗan. Zai ma'ana mai burjin surɗan. Idan ka kalli jadayu za ka ga turabi ne, idan ka kalli surɗan za ka ga ma'i ne. To kaga duka waɗannan bambance-bambancen za su iya haifar da abu mai ma'ana cikin ikon Allah subhanahu wataala, saboda kaga haɗuwar ƙasa ne nan da kuma a ƙasa da kuma ruwa. To insha Allah su ma suna ba da ma'ana sosai. Sannan sai na gaba shine za ka kalli ɗabi'ar burji na gaba shine nan dalu. Idan ka kalli dalu za ka ga cewa hawa'i ne. To shi kuma macen da ya kamata ya aura shine mai ɗabi'ar usudu, wato nari. To za ka cewa da dalu da usudu za su iya zama guri ɗaya su yi aure kuma a sami zama na alkhairi sosai. Saboda haka da dalu da usudu suna tafiya guri ɗaya ne, saboda dalu hawa'i ne, sannan usudu nari ne. To waɗannan kenan insha Allah su ma su ba da zama mai ma'ana cikin ikon Allah subhanahu wataala. Sannan sai kalli na gaba, na gaba shine na karke, a burjin hutu. Hutu, dukan wanda yake burjin sa hutu ne ya kamata ya auri mace mai ɗabi'ar sumbula. Idan kalli hutu za ka ga ma'i ne, idan kalli kuma sumbula za ka ga turabi ne. To wayannan taurari guda biyu za su bada ma'ana sosai, ma'ana wayannan burjai guda biyu za su bada ma'ana sosai, za a samu jituwa a zaman auren su cikin ikon Allah subhanahu wataala. Saboda idan kalli cewa da ma'i da turabi za su iya zama guri ɗaya kuma za su iya bada ma'ana sosai insha Allah. Wannan su ne na lissafin burjai gabaki ɗaya guda 12 da kowane burji macen da ya kamata ya aura. Saboda haka dole kowanne ya ƙoƙarin ya san burjinsa da burjin matar da zai aura insha Allah. Kuma wannan burji a baya mun koyar da yadda ake fitar da ko ma'ana waɗannan burjai, yadda za ka gane burjin ka mun koyar a baya a bidiyoyin mu na baya mun koyar. Sannan baya da haka kuma muna akwai hanyoyi biyu da ake ganewa kai tsaye. Akwai hanya ta kwanan watan haihuwar mutum da za a gane burjin da yake da, ko kuma hanya ta yadda ake haɗa sunan shi da na mahaifiyarsa, su ne ake iya gano wa'innan burjai. Sannan kuma kamar yadda muka sani cewa su wa'innan burjai idan sun haɗu a cikin burjan nan akwai wa'inda ake iya samun saɓani. Za ka ga cewa ka nemi mata burjin ka nemi mata da dace da burjin ka, amma an samu saɓani. To su ma wa'innan taurari su kansu suna ɗabi'u guda uku. Kowanne wa'innan burjai za ka samu ɗaya yana da ma'ana burji ɗaya yana da zai iya kasancewa da fuskar sa'idi ne ko nahisi ne ko kuma muntazi ne. Za ka iya samun nari, za a iya cewa idan ka samu nari akwai wanda ya samu sa'idi ko nahisi ko muntazi. Idan ka samu nari nahisi to za a samu mutum ne mai zafi sosai ko kuma mace ne mai zafi sosai. To irin waɗannan abubuwan dole za a kalle, za ka an yi samu, amma to idan aka haɗa da addu'a kan lamarin aka gane cewa ga yadda mana wannan burji ga su burjan sun dace, amma kuma ta layin ɗabi'a masu kyau ne ko marasa kyau ne da sauransu, za ka ga an samu bambanci. Saboda haka dole sai an yi addu'a kan lamarin ana son a samu zaman lafiya sosai Ba zai za ka iya kasance kana da burjinka amma kuma ga da ya kasance. To wannan shine nan abin da zai zama a tsari da ya kamata kowa ya bi insha Allah.
Kowane burji da matsalolin da muka bayani a baya guda 12 nan, ya kasance wannan shine yake nuna kowane burji da abokin haɗinsa akan hanyar aure, ta yadda za a samu duka abin da ake so, tun daga kan farin cikin aure, ci gaban aure, da jin daɗin saduwa da zamantakewar yau da kullum, da kuma ci gaban mutum ta hanyar samun sa na dukiya. Saboda haka ne za a cewa idan ka auri mutum ma'ana da bata dace da burjinka ba, za a samu wani gaba ɗaya akan wani magana na ci gaban aure babu, gaba ɗaya babu, yana cikin wani yanayi da sauransu, babu wani alkhairi da yake fuskanta a rayuwarsa, komai sai ga ya lalace a tare da shi da sauransu. Haka za a samu mutum ba zai samu abin da yake so ba akan ma'ana kan ita macen ko shi namijin. Za a samu ita macen ba ta yi ma mijin abin da yake so, dole yana haƙuri da ita ne nan, babu farin ciki a tare da shi. Yana da yayi aure ne amma kuma za a samu babu farin ciki. Da za a samu wasu mutanen sun yi aure amma za a samu babu farin ciki, ba sa samun abin da suke so a wajen matansu. Saboda haka waɗannan ƙalubale ne sosai. Haka zamantakewar yau da kullum za a samu ba sa zama lafiya, suna yawan samun saɓani a tsakaninsu, ko da yaushe samun saɓani, wannan ya kasance ba jin daɗin wannan, wannan ya kasance ba jin daɗin wannan. Haka yake za a samu na ci gaban mutum ta hanyar samun sa na dukiya. Za a samu wani kafin ya auri wata macen, za a samu yana samun alkhairai sosai na dukiyarsa, yana samun abubuwa na alkhairi sosai, kuma ya kasance ina samun biyan buƙatunsa sosai, hanyoyin arzikinsa sun bubbuɗe ko ta ina. Amma da zarar an ci gashi ya yi aure, sai ga abun ya kasance komai ya lalace da sauransu, sai ta zarge-zargen wasu abubuwa ne daban. To ya kasance kuma ba wani abu aka masa ba, kawai kasancewar dalilin wannan aure da ya yi ne, kuma ta dalilin wannan burjai da ba su dace ba. Saboda haka ba wai wani abu ne wanda yake zaka ce za ka yi ma Allah dabara, amma ka yi ƙoƙarin ka kare kanka ga irin waɗannan matsaloli. Saboda haka kamar a ce rigakafi ne da sauransu. Wannan shine nan abin da ya fi inganci, kowane mutum ya san burjinsa da kuma burjin matar da zai aura insha Allah. Saboda haka ne muke nuna ma 'yan uwa ƙoƙarin a dinga san waɗannan, a nemi masana burjai su faɗa su yi bayani. Saboda idan ka gane burjinka da na matarka, dole ka sanya ɗabi'ar waɗannan burjai suke, saboda saɓanin da muka muku ana samu. Za ka yi samun burjin ya zo ɗaya amma kuma ana samun saɓani sosai, saboda zai kasance wannan sa'idi ne ko wannan nahisi ne. Amma ko idan mutum ya sa'a burjinsa sa'idi ne, sannan burjin matar da zai aura sa'idi ne, to insha Allah wannan auren sai dai kaddara Allah subhanahu wataala za ta iya faɗuwa, amma babu wani saɓani da ya samu, za a ji daɗi, kowanne zai ji daɗin kasancewar wannan auren, hatta yan uwansu da 'ya'yansu kowanne zai kasance za a ga alkhairi sosai a cikin wannan auren insha Allah. Wannan hanya ce tana da ma'ana, tana da matuƙar muhimmanci da tasiri in dai akan maganar aure ne, kowanne ya ƙoƙarin ya san wannan. Sannan baya ga haka, ta sauran ɓangarorin haɗuwar burji da kowanne akwai abin da suke haifarwa. Insha Allah a bidiyo na gaba za ku ji hatsarin haɗuwar burjai da wanda baya jituwa insha Allah. Kamar yadda muka faɗa muku, bidiyo na gaba za mu yi bayanin a hatsarin haɗuwar su burjan, saboda wani burjin ya haɗa wani burjin hatsari ne. Amma dukkan wa'incan burjan da muka lissafa a baya insha Allah dukkan suna da alkhairi sosai, babu matsala. Dukkan wanda ya haɗa wannan sai dai nemi wani ƙarin bayani, bambancin a sa'idi ne ko hisi ne ko muntazaji ne, ma'ana mai kyau ne ko mara kyau ne ko kuma mai canzawa ne. Saboda idan ka gane wani matsalolin, to za ka yi addu'a kan lamarin sosai, domin Allah subhanahu wataala ya baka kariya sosai. An kai addu'a to insha Allah komai zai warware. Amma ya kasancewar kana da wancan matsalolin baka yi addu'a ba, sai ga an zo ga burjan sun zama ɗaya, za su iya kasancewa su aure guri guda, amma kuma ana samun saɓani sosai. Insha Allah za mu yi bayani a nan gaba, a bidiyon mu na gaba za mu yi bayanin kowanne burji halayya, za mu gane cewa mu ce kamar burjin Himlu sa'idi ne ko nahisi ne ko muntazaji ne. Za mu yi bayanin dalla dalla da yardar Ubangiji. Kamar mu ɗauki burjin Mizan, shi ma za mu ce hawa'i ne ko ma'ana ba Mizan sa'idi ne ko nahisi ne ko kuma muntazaji ne insha Allah. Sannan akwai a cikin sa akwai sabitin, za a iya samu akwai sa'idi sabitin, ma'ana sa'idi tabbatacce. Za a samu mutum ne mutumin kirki ne kuma halayyarsa daidai tabbatacce. Akwai kuma wanda yake ba tabbatacce ba ne, zai iya canza. Za a samu mutum mai kyau ne ko mutum ya kasance yana da halayya mai kyau, amma kuma zai iya canza ta wata fuskar. Saboda haka duka waɗannan dole a san su akan lamarin aure. Dole za ki ga kina zaune da mijinki lafiya lafiya lafiya, ko kana zaune da matarka lafiya lafiya lafiya, kawai rana ɗaya kuma sai ga ta canza gaba ɗaya, lamarin ya canza. To irin waɗannan canje-canjen da ake samu shine ke kawo nan saɓanin sosai. Za a samu wani ba asiri ba ne, ba sihiri ba ne, ba wani abu ba ne, ɗabi'a ce kawai take canzawa, shikenan. Dama an ce ba tabbatacce ba ne. Ko za ka iya samu idan ka ɗauki ma'ana muntazaji ne, dama shi muntazaji abu ne wanda yake a tsakiya. Za ka iya samun yau matar tana ma'ana tana baka farin ciki, gobe kuma tana saka cikin ɓacin rai da sauransu. To duka waɗannan saɓanai
Abubuwa ne wanda dole a kalle sosai kuma a dage da addu'a sosai a gane cewa ga matsalolin da ake ciki insha Allah. Saboda haka ne ko da mutum yanzu ya kasance yana da mace a tare da shi wacce ya yi aure ko ya aure matansa da yawa, to ƙoƙarin ya san burjansa da na matan nasa domin ya gane irin zaman da yake, kada ya ma'ana ya ɗauka matar suna cutarsa ko shi mijin yana cutar macen, duka dai ana samun saɓani irin waɗannan. Dole ku san burjan ko da bayan an yi auren ne, ku tabbatar da lafiyarsu da sauransu insha Allah. Idan da wasu matsaloli sai ku yi addu'a kan lamarin, a yi aiki a gane cewa insha Allah wannan abu ne wanda za a sa mafita da yardar Ubangiji insha Allah. Babu wani abu wanda zai kawo saɓani wanda zai kasance ya fi ƙarfin addu'a. Babu abin da ya fi ƙarfin Allah. Dukkan abin da ya sa a gaba ka ce Allah za a roƙa, za a yi addu'a, to insha Allah za ga dacewa, za a ga falala akan abin da yarda Ubangiji. Wannan duka waɗannan bayanai na burjai mun yi bayanin su kamar yadda muka faɗa a baya, duka yadda mutum zai gane burjansa, sai dai kuma sanin halayen ne shi ma yana da kyau mutum ya faɗa. Amma duka bidiyoyin mu na gaba za mu yi bayanin duka waɗannan sauran ma'ana halayyar su ma kansu burjan da yardar Ubangiji. Insha Allah wannan shine abin da za mu bayani a wannan sana. Bidiyo mu na gaba za mu kawo bayanai su ma da yawa insha Allah. Za mu yi bidiyo kamar biyu ko uku akan wannan bayanin burji insha Allah, yadda za mu kawo burjai waɗanda suke ma'ana suke idan suka haɗu saɓani ne ake samu sosai. Sannan kuma za mu kawo bayani akan su ma mata akan burjansu, idan burjin ki kaza ne ya kamata ki nemi miji mai burji kaza. Duk da an fi samun shi namiji shine maɗalobi yake zuwa ya nema, to amma dai yana da kyau ki gane cewa ga mijin da yake aura ko ga mijin da ake zauna da shi insha Allah. Wannan shine nan bayani a abin da ya shafi wannan. Sannan kuma za mu kawo duka sauran wa'innan bayanai su ma kuma na burjan da burjin idan ya haɗu za a samu matsala. Misali sai a ɗauko burjin ma'ana maƙiyin da muka magana guda biyu ne, sai a ɗauko burjin da zai kasance in ya haɗu da wannan burji cutarwa zai yi. In ka auri wannan mace za ka cutar da ita ne, ko kuma in ta auri wannan namiji za ta cutar da ita ne insha Allah. Wannan duka abu ne wanda za mu yi bayanin sa su ma nan gaba da yardar Ubangiji insha Allah, saboda kowanne ya gane matsayinsa, ya gane kuma inda aka dosa cikin ikon Allah subhanahu wataala da yardarsa. Wannan shine nan a duka bayani sosai akan burji da yardar Ubangiji. Za mu kawo bayanai sosai a nan gaba akan abin da ya shafi wannan insha Allah. Shine shawara a ƙarshe a gare mu shine gaba ɗaya duka mutum da ya tashi yin aure ya ƙoƙarin ya samu malamai ko kuma masana burjai waɗanda za su ga masa burjansa gabaki ɗaya, sannan kuma za su ba su mafita ko kuwa wata addu'a wacce za a yi domin samun gurin samun saɓani akan lamarin insha Allah. Wannan shine ba wai matsala ba ne ko da burjin ku bai zo ɗaya ba insha Allah, idan aka yi addu'a akan lamarin da yarda Ubangiji to za a iya samun ci gaba abin sosai insha Allah. Wannan shine nan duka 'yan bayanan mu a bisa wannan da yarda Ubangiji. A nan insha Allah za mu kawo ƙarshen wannan bidiyo insha Allah. Kuma insha Allah dukkan abin da muka yi daidai muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa. Dukkan abin da muka yi kuskure muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yafe mana. Inda yan uwa ka fahimci mun yi kuskure ko wani ba daidai ba, a yi ƙoƙarin a sanar da mu don mu yi ƙoƙarin mu gyara insha Allah. Har kullum almajirin ku Musa Almusawi nake muku bayani a wannan gida insha Allah. Za ku iya samu na a number waya domin ku kira ko muku magana ta WhatsApp domin neman ƙarin bayani ko ku wata tambaya insha Allah. Za ku iya kiran 091 a 6902 0915 insha Allah. Ga number na jikin screen din za a ɗauka insha Allah, magana ko a kira ko kuma magana ta wasu insha Allah. Wannan shine bayani a bisa wannan. Allah ya mana jagoranci a dukkan lamuran mu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.